وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, garin Lome a ƙasar Togo, a wannan fili na Sabuwar Zango, a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da dare, barkanmu da kasancewa tare da ku bayan lokaci mai tsawo ba a haɗu ba. Fata na Allah sa albarka a wannan zama, Allah kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da za a gaya mana, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Wanda suka shirya wannan wa'azi, Allah ba su lada, Allah kuma ya kai ladan kabarinsu bayan sun bar duniya. Ba zan manta ba da yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Togo. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo yawan arziki da kwanciyar hankali. 'Yan kasuwanmu, Allah ya musu albarka. Malamanmu na addini, Allah ya musu albarka. Allah ya kare dukkan fitina, ya kawo yalwa, ya kawo alheri, ya kawo albarka, ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya kawo. Dan da wannan ne za mu samu daman bauta masa yadda yake so, tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi wa'azi tun ɗazu, ake ta karatu, ake ta wa'azi. Ni ina zaune nake cewa ba buƙatar sai na taso na ce wani abu, don nima na ka karu da abin da aka yi ta bayani. Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai an yi wa'azin ne da yawa yawansa da yaren da ina ji amma ba na fahimta, amma dai in an jawo aya ina gane ina yake tunkarar shi malami. Matgam Matarango. To, Allah ya saka da alheri. Don kusan ai ina kama ta shako. Abinda nake so ne magana a kai shine abinda ɗan adam a rayuwarsa a duniya ya fi tsoro da abinda ɗan adam ya fi ƙauna, ya fi so. Waɗannan abubuwa guda biyu su zan yi sharhi da bayani a kansu. Amma idan Allah ya taimake ni da ayoyi a cikin Alƙur'ani, sai ka shirya don za mu buga da kai yau. Wannan abubuwa guda biyu su ne wuta da aljanna. Duk mai hankali, kai ko kafiri wanda baya sallah, baya son wuta. Wannan wutar ko ta duniya ce baya son ta, ballantana ta lahira. Zan yi bayanin wuta ba wai don in tsoratar da ku ba, a'a, don in sa ku guji aikin da zai iya kai ku wuta. Na farko dai ina gaya muku, wallahi tallahi wuta gaskiya ne, akwai ta. Kuma wallahi tallahi aljanna gaskiya ne, akwai ta. Aƙidar Ahlus sunna ne cewa akwai wannan wuta a yanzu haka tana nan Allah ya tanadar da ita ga wasu mutane da zan yi bayanin suwaye, kuma akwai aljanna tana nan a yanzu haka. Allah ya tanadar da ita ga waɗanda suka yi aikin ƙwarai za su shiga, su ma in mun samu lokaci za mu yi bayani. Allah rama, kana ji na? Duk wata aya da za ka iya tunowa a ƙarƙashin hular agajin nan da take magana akan wuta ko jahannama ko sa'ira ko annaru ko me, ka ta kawo su yanzu a nan. Ka shirya? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Matso, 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 matso. Allah raba mu da wuta. Na'am.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Haka.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah maka albarka. Wannan abokin tafiya ne wannan. Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Da ɗan wuta da ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ya ce ashabul jannati humul fa'izun. ‘Yan aljanna su ne masu rabauta. Ya Allah ka samu a ciki. Allah da kansa ya ce duk wanda ya shiga gidan aljanna ya rabauta. Ba da wata aya cikin Ali Imran da Allah ya magana wanda Allah ya nesantar da shi da wuta, ya matso da shi, ya shigar da shi aljanna, ya dace. Na'am. Faman zuhziha anin nar.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Duk wanda Allah ya nesantar da shi daga wuta, faman zuhziha anin nar, ba sai na fassara maka kalmar zuhziha ba. Abinda ake nufi wanda Allah ya kori wuta gare shi, wanda Allah ya raba shi da wuta, wanda Allah ya sa ba shi ba wuta. Insha Allahu a kiyama ba mu ba wuta, ta yi can mu ma mun yana insha Allah muna aljanna bi idnin Allah tabaraka wa ta'ala. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, kuma aka shigar da shi aljanna. Muna tare a ramma, amma sai na fara shiga zaka biyo ni. Ai ƙwarai da gaske. Allah ya shigar da shi aljanna. Allah ya ce faqad faz, ya rabauta, ya dace, Allah ya taimake shi. Dama abin da muke so kenan. In ka shiga wuta ka shiga uku, in ka shiga aljanna ka rabauta. Wa mal hayatud dunya, Allah ce rayuwar duniyar nan gabaki ɗayanta tun daga farkonta har ƙarshenta illa mata'ul ghurur, rayuwa ce gajeriyar rayuwa wanda take cike da rudi. Wallahi rudu ne duniya. Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gharri ghairi, ya duniya ki rudi wani ba ni ba, ni na fi ƙarfinki, in ji Ali bin Abi Talib. Ya ce ya duniya ɗallaktuki salata, ya duniya na sake ki saki uku, ba ruwana da ke. Duk mai hankali, duk wanda ya san duniya, ya san sharrin duniya, ya san yaudarar duniya, ya san illar duniya, wallahi gudun ta yake yi. Malam ya ce hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Ita ce duniya ta fi kaɗan kaɗan. Duk abin da yake kaɗan ne, to wallahi duniya ta fi shi kaɗan. Kai ne kake ganin ta da yawa, ba za ka gane duniya kaɗan ba ce sai ranar da ka mutu aka ɗora maka tukunya da ƙasa aka binne ka, ka ji mala'ika yana dukan kafaɗanka yana man rabu wa Ubangijinka, tashi yi bayani, ka shiga kabari. A lokacin za ka ce har an gama rayuwar duniya? Man rabbuk, ana jiran amsa, waye Ubangijinka?
Duniya ba ta da yawa wallahi. Yau kwana nawa ne? Ina babanka? Ina mamanka? Ina kawunka? Ina malaminka? Ina matarka? Ina, ina? Kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Allah.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ba ni ɗayar.
كل نفس ذائقة الموت.
Haka.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai wallahi sai ta ɗanɗani mutuwa da ɗacinta. Manzo Allah ya ce inna lil mauti sakarat. Mutuwa tana da ɗanɗano na ɗaci, ba ta da daɗi. Inna lil mauti sakarat. Ba ruwanta da yaro, ba ruwanta da babba, ba ruwanta da mace, ba ruwanta da namiji, ba ruwanta da tsoho, ba ruwanta da matashi, ba ruwanta da mai kuɗi, ba ruwanta da talaka, ba ruwanta, ba ruwanta, ba ruwanta, ba ruwanta. In ta zo ɗauka kawai take yi. In dai aka turo ta, wallahi sai ta tafi da kai. Kai ne fa nafs ɗin, kai ma nafsu ne, kai ma nafsu ne, ke ma nafsu ne. Kullu nafs. Allah ya fa gama magana ce kowace rai sai ta ɗanɗani. Me yasa Allah bai ce kullu nafs ta mutu ko sa ta mutu ba? Sai ce za'iqa, za'iqa ɗanɗana, daga zaƙa ya zuƙu zauƙan, ɗanɗana. Ɗanɗanan daɗi ne, ɗaci, ba ta da daɗi. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku da sharri, za mu jarrabe ku da alkhairi. In ka fada cikin sharri jarrabawa, in ka samu alkhairi jarrabawa, amma dai ƙarshen zancen wa ilaina turja'una, gare mu za ku koma. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Za a cika muku ladan ku ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya sallah wallahi zai ga sallarsa. Wanda ya ibada sadaka wallahi a kiyama sai ya ga sadakarsa. Wanda ya gina masallaci wallahi zai gani a kiyama. Duk wanda ya aikin alkhairi wallahi zai ga ladan shi. Allah ya fi ƙarfin ka yi abu ya cinye maka. Allah ya fi ƙarfin ya ɓoye wani abin da kai. Duk abin da kai na alkhairi za ka gan shi, kamar yadda kuma idan kai sharri ma za ka gan shi. Alarama zan koma magana ta wuta, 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 Allah raba mu da ita. Yalla.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Haka.
وأولئك أصحاب النار.
Ya isa haka. Abinda Allah ke nufi a nan, kafirai dukiyar duk da suka tara gaba ɗaya, duk wanda yake arne, duk wanda yake kafiri, wanda baya sallah, wanda ba musulmi ba, duk abin da i mallaka itara a duniya, lan tughni anhum, dukiyar, mulkin, sarautar, duk abin da ya tara ba zai iya wadatar da shi da komai a wajen Allah. Wai Allah ya gaishe yana da hali ya daga masa kafa ya ƙyale shi, ko Allah ce ai shi mai kaza ne ya ƙyale shi ba zai kai shi wuta ba, ko kuma abin da ya tara ya hana shi ya shiga wuta ba. A'a, Allah ce yan wuta ne. A duniya kana iya amfani da kuɗinka ba za a yi maka hukunci ba. A duniya kana iya amfani da mulkinka ka tsallake wata doka. Amma ka sani in ka zama kafiri, in ka zama baka sallah, in ka butulce wa Allah, wallahi kai dan wuta ne. Allah ce su yan wuta ne. Wace wutar?
Wannan wutar dai da nake jiye maka tsoron kar ka shige ta. Allah ramma, Allah kan ba ya ce ya tanadi wuta ba? Duk wata aya ta uiddat, nemo min ita.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Haka dai.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Muje.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Haka dai. Muje gwani.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haka. Haka. Wannan mota ta alaramma mun sha yawo a cikinta. Sai da ya kewayo, ya kewayo, ya kewayo, sannan ya ji dai wayan daɗin nan ta kusa. Kun san wannan karatun namu shine karatun da alarammomi ba sa son su. Kuma ina sane na ce haka za a yi. Haka kawai ku ta ja mana aya, ku bar mu da wahala fassara, ku ba za ku wahala ba. Ai yadda nake wahala ina bin baki da baki ina fassara, kai ma wallahi sai ka wahala wajen nemo aya yau. Haka za mu buga da ni da kai in Allah ya so ya. Allah ya yi bayani a cikin wannan aya, wannan wuta da muke magana a kanta, yan uwana, uiddat, Allah ya tanadar da ita. Wai me ake nufi da an tanadar? Tana nan tuntuni ga gasuwa ga kafirai. Shi sa duk wanda ya zama kafiri bai ci sa'a zuwa duniya ba. Duk wanda ya zama ba musulmi ba, kash, an taɓe, an yi asara, an kauce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don ya daɗa haskaka mana wannan aya, wata rana yana zaune sai aka ji wani ƙaran da ba a taɓa jin irinsa ba. Ya ce, ko kun san me wannan? Suka ce ba mu sani ba. Sai ce wani dutse ne ƙato mai girman gaske da baki ba zai iya bayanin girmansa ba. Allah ya zungura shi ya fada cikin wutar jahannama. Tun da Allah ya halicci duniya dutsen nan yake gudu, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, bai karisa ba sai yau ya sauka. Zurfinta ya isa. Idan baka san me wutar jahannama ba, rami rami ce, rijiya rijiya ce. Abdullahi dan Umar ya ce na yi mafarki wata rana an saka mutane a layi, wasu aljanna wasu wuta. Ya ce aka nuna min wuta, na ganta kamar wata fafakakkiya wawakakkiyar rijiya mai zurfi, wuta ne yake bararraka a cikinta ana jefa mutane. Kafin a zo kaina na farka daga bacci. Da yawa manzan Allah bayani washe gari, sai manzan Allah ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Madalla da bawa Abdullahi dan Umar, ina ma da yana yin sallar dare. Kenan malamai suka ce daga cikin hanyoyin kuɓuta daga wutar jahannama shine qiyamul laili da sallar dare. Wanda yake so Allah ya kare shi kai ya zama dan wuta, to ya kula da wuridi na sallah da daddare. Ko yaya ka hana kanka, ka hana idanka bacci, ka rage bacci ƙarshen dare, tashi ka gaya wa Allah, ka yi addu'a, ka roƙi Ubangiji. Insha Allah duk mutumin da ya mutu yana musulmi mai imani kuma yana sallar dare, wuta kam sai dai ga ana shiga, shi bai zai shige ta ba. Kenan Allah da ya bayanin wuta To kuma ya yi bayanin yaya za a kubuta daga ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi cewa idan ɗayan ku ya mutu aka sa shi a cikin kabari, wa tawalla anhu ashabuhu, abokanansa yan uwansa duk suka kawo shi cikin kabari suka binne shi, hatta innahu la yasma'a qara'ani alihim, hatta shi mamacin za a dawo masa da ransa yana jin ƙaran takalman waɗanda suka binne shi. Ja'ahu malakani, mala'iku guda biyu za su zo su zaunar da shi a cikin kabarinsa, za su yi masa tambayoyi. Man rabbuka, waye ubangijinka? Wa ma dinuka, me addininka? Wa man nabiyuka, waye annabinka? Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me zaka faɗa akan wannan mutumi da aka aiko muku? Waɗannan su ne tambayoyin kabari. Wanda ya zama musulmin kirki, mai imani da Allah, mai kulawa da dokar Allah, ba mai keta dokar Allah ba, ba azzalimi ba, ba fasiki ba, ba maciyin haram ba, ba mushriki ba, ba ɗan bid'a ba, ba wanda ya zama mutumin ƙwarai, wallahi da an tambaye shi zai iya ba da ansa kai tsaye. Annabi rahama ya ce sai a buɗe masa ƙofa ya hango wutar jahannama. Kaga alarama ashe akwai wutar tana nan, kamar kafar allura, kamar ƙofar allura ɗan tsirit, amma zai hango jahannama yadda take cin kanta da kanta. Idan ya ganta sai ya firgita ya yi baya. Mala'iku su ce da shi, zauna, ai tun da ka ba da amsa ai ka kubuta, ba gidanka ba ne nan. Da baka ba da amsa ba to da akwai ɗakinka a ciki. In gaya muku wani abin tsoro, duk wani mutum da ka sani a duniya, ko aljan ko mutum, akwai gidansa ɗaya a wuta, akwai gidansa ɗaya a aljanna. Allah ya gama tanadan gidan kowa, ba wanda zai takura wani in ya shiga. Ya rage gare ka ka yi aiki da za ka shiga gidan aljanna, ko ka yi sakaci, ka yi ta barna, ka yi ta sata, ka yi ta zina, ka yi ta luwaɗi, ka yi ta shirka, ki ta fasikanci, ki ta ta'adi, ka shiga wuta. Ba takurawa, daman da gidanka tuntunin an tanada inda za ka zauna. Sai a rufe ƙofar. Manzo Allah ya ce sai a buɗe masa ƙofar gidan aljanna kamar kafar allura, sai sanyi da ni'imar aljanna sai ya buge shi, sai ya yi hu zai shiga. Sai mala'ika ya ce da shi, zauna mana, me kake ci na baka na zuba, me na gaggawa, gidanka ne ai zaka shiga. Wallahi haka annabi ya faɗa. Ka san ina za a wannan? Duk wanda ya mutu ya shiga cikin kabari aka binne shi, sai ya gama da wannan tashin hankalin. Amma ba sa dawowa ne ballantana su yi bayani. Amma wanda bai iya ba da amsar tambayoyin nan ba fa, za a buɗe masa ƙofar gidan aljanna ya hango, ya ce ya rabbi, ya rabbi, kai ni nan, kai ni nan. Mala'iku za su ce zauna, ba kai aikin da za ka shiga nan ba, ba gidanka ba ne. Sai a rufe, sai a buɗe masa ƙofar gidan wuta. Da ya ganta, tiririnta da zafinta yana ɓullowa yana buge shi, sai ya tsorata, yunkura zai baya. Sai su ce dawo ka zauna, gidanka kenan, shi yake jiranka da Allah ya tanadan maka.
Iya aikin da ka aikata shine za a yi maka sakayya. Sai mala'iku su ce da shi ga abokanan hira, sai maciji, sai kunami, sai abubuwan tsoro. Zai ce wayyo, ni ko ina na ga wannan abun tsoro da ban taba gani ba. Sai a ce ai wannan abun tsoron zunubinka ne aka canja maka shi ya dawo shine abokin hiranka. Haka za ka yi ta zama da shi a cikin kabarinka har Allah ya tashi kiyama a da ƙaho. Zinarka, cacanka, rashin zuwa sallanka, cin haram ɗinka, zaluncinka, cutarka, luwaɗinka, zinarki, saba zaman aurenki, fitina, gulma, munafurci, sharri, gudun addini, kyamar musulunci, shi za a tukwikwiye wa mutum, sai a yi masa ita wata mummunan halittan da bai taba gani ba, mara kyau. Yana cikin wannan kabarin kullum, azabar safe daban, azabar rana daban, azabar dare daban, abun tsoro da za su yi ta zuwa. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Ha.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Wannan ayar annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya ita ce ayar da take tabbatar da samuwar azaba a cikin ramin kabari. Duk malamai Ahlus sunna sun aminta da wannan. Bayan azabar kabari kuma, wa yawma taqumu sa'atu, ranar da Allah ya tashi alkiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Allah zai ce ku nemo, ku ɗebo jama'ar fir'auna mabiyansa, ku zuba su su sha azaba mafi tsananin azaba. Malamai suka ce ashe kafin a tada alkiyama akwai wata azaba da za a yi ta fuskanta a cikin kabari. Eh, kamar yadda kuma in ka yi abin kirki tun kafin a tada kiyama ɗin a cikin kabari, alheri zai ta zuwa maka. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, malamai suka yi sharhi, suka yi bayani, wannan bawan Allah mumini da ya iya ba da amsa ga tambayoyin da aka yi masa, kurum sai ga wata halitta mai ban sha'awa, mai ƙanshi, mai haske, mai daɗin hira. Sai ce bawan Allah, kai ku waye? Ban san ka ba. Sai bawan Allah sai ce ai ni ne sallan darenka, ai ni ne sadakanka, ai ni ne bin iyayenka, ai ni ne tauhidinka, ai ni ne salatin annabinka, ai ni ne karatun ƙur'aninka, ai ni ne, ai ni ne, ai ni ne, ai ni ne, ai ni ne. Wallahi kafin Allah ya tayar da alkiyama kullum sai an turo masa abokanan hira. Aikin da ya yi na ƙwarai ɗin nan shine za a yi ta kawo masa suna hirar shi a kabari. Shi yasa malam wasu mutanen sun mutu suna cikin kabari, amma wallahi kamar ba a mace suke ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Haka dai. Kawo ɗayar.
ولا تحسبن الذين يبخلون.
A'a, itanci ne. Wala ta ai guda biyu ne, akwai amwat, akwai amwata. Ya za a yi wuta ta ɗauke?
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Haka dai gwani.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
To ya gano kenan. Akwai waɗanda bayan sun mutu ba a ce da su matattu, saboda sun mutu akan hanyar Allah.
Ko aka kashe shi ko ya mutu hatfa an fihi, yana cikin kabari, wallahi ba mace yake ba, a raye yake rayuwa mai daɗi. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun yastabshiruna bi fadlin min Allah, har zuwa ƙarshe. Ashe in Allah ya miki rabo hajiya, in Allah ya datar da ke, za ki mutu ana kuka, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, kin shiga kabari. Manzo Allah ya ce a cikin wannan hadisin da nake karanta muku, za a buɗa wa mutum kabarin sa maddal basri, iya ganin idansa zai ga fili da kayan alatu da kayan morewa. Yanda kake ganin za ka hau mota ka shiga gari kana shaƙatawa, kana ganin wurin morewa da jin daɗi, wallahi malam kabarin ka za a faɗaɗa ma iya ganin ka, ba ka da damuwa kana cikin kabari. In shekara 100,000 za a yi ba tashi kiyama ba, ba ka da kes. Amma ka san damuwar dan adam mantawa yake. Rayuwarmu da za mu yi a cikin kabari fa galiban rayuwar tafi tsawo akan rayuwar duniya. Rayuwa kara uku ce: alhayatul dunyawiyya, alhayatul barzakhiyya, alhayatul ukhrawiyya. Duk wani mutum da ka sani, dan adam ko aljani, sai ya yi rayuwa guda uku. Rayuwar duniya shekara 60 ne ko 70. Manzo Allah ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'umma ta, shekarun al'umma ta gaba ɗaya tsakanin shekara 60 ne ko 70. Kuma wallahi hakan ne. Duk abin da za ka yi, buge-bugen da za ka yi, kana danganawa shekara 60 an fara lissafi a gida ba kai. Ba mamaki a zo a ba da yarka ba tare da an nemi shawararka ba, sai a ce baba ya tsufa. In ka tsallaka ka shiga 70, ba mamaki ka rinka raba lissafi. Ba mamaki ba ka iya riƙe fitsari, za ka je banɗaki. Ba mamaki in ka kwanta sai an tashe ka. Ba mamaki sai an raka ka masallaci. Ba mamaki, ba mamaki. Iya morewar rayuwar gaba ɗaya da ɗan adam yake, wallahi a shekarun ƙasa da wannan ne. A ce ma an ƙyale ka an barka. Duk wanda ya tsallaka waɗannan shekaru 60, 70, wallahi rakiya yake. Kuma wani abu na jin daɗi sai dai na ƙasa su ji. Ana nan dai ana maleji. Ka daina jin wani ɗanɗanon naman kaza fa. An daina zuba maka magi ka ji wani ɗanɗanonsa. Mota shekara nawa kana hawanta, za a ɗora ka a bayan mota ana yawo da kai, ba ka gani sosai. In za ka fito a mota sai an riƙe ka, ƙafa ka ta gaji, ƙashinka ya gaji, ƙwaƙwalwar ta gaji, tunanin ya gaji. Ba ka so ka mutu, amma kuma ana nuna maka rayuwarka fa ta zo ƙarshe. Za a ci abin da aka ga dama a gida, a sakata, a wala, a more. Amma kai sai dai ka ba da kuɗin ayi, ba lallai a kawo maka ba. Ƙarshen ka a kawo maka kunu ko koko, ko ka ce ku kawo min tuwon dawa, ko su haɗa ka da ganye. Dama in mutum ya zo ƙarshen rayuwar sai a ce ganye, ganye. Ba ka da bambanci da akuyar gidanku da tinkiyar gidanku, ita ma ganye take ci take rayuwa. Hadihi hiya duniya, wallahi wannan ita ce duniyar. Abin tausayi samari da ba su gane ba, wannan lokacin naka na samartaka da kake ji da ƙarfi shine lokacin da za ka yi addini, ka bi Allah, ka yi sallar dare, ka yi azumin Litinin Alhamis, ka yi ibada, ka yi jihadi, ka yi duk abin alheri, saboda baka san ya za a kare ba. Balarama mu koma wuta, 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 Allah kiyaye mu da ita. To.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Ai na yi bayanin wannan arama ba ni wata.
هم فيها خالدون.
Na'am. Eh.
Duk wata aya da ta yi magana akan wuta ko jahannama ko me.
إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Irin ta ce dai ka kawo.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة.
Na'am.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Mu je dai.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Haka.
أولئك هم شر البرية.
Full stop, dakata nan. An gaishe ka gani. Wallahi in ba ku yi wa yaron nan kabbara ba, zan buga muku kai wallahi. Ko kun san wahalar da yake sha ko yanzu? Ina fa fassara ne, shi ma ba fassara yake yi ba, ayoyinsa yake nemo ba. Ai malam, wanda Allah ya bashi Alkur'ani babu baiwar da ta wuce wannan. A daki kanka a ce kawo. Yanzu wannan yadda kwakwalwarsa take bugawa, ko kwamfuta ba ta saurin da yake. Allah ya maka albarka. Allah ya sa karatun da kake iyayenka su ci riba. Allah ya ba mu ‘ya'ya masana Alƙur'ani. Allah ya sa ka samu mahaddata Alƙur'ani. Allah ya gwangwaje ka da wata budurwa lafiyayya.
Insha Allah.
Ga ji arama yana amin amin, wannan amin sai da guda uku ma a jere. Allah ya saka da alheri. Tun da aka fara baka yi dariya ba sai yanzu. Yan uwana musulmi, in kun lura da ayoyin da alaran ma yake kawo, yawanci ana kawo kafirai, kafirai, kafirai. Abin tausayin shi ne ka tuna ɗan uwanka da kake zaune da shi gari guda bai musulunta ba. Su ba san da wannan bayanin ba kwata-kwata. Allah ya yi tanadin wuta ga waɗanda duk suka fanɗare masa ba su bi shi ba, suka saba masa, suka yi masa karan tsaye. Abu na biyu da zan faɗa, menene ayyukan da suke kai bawa wuta don mu guje su? Zan taƙaice muku zance, duk wani abun da ka san ka ba irin zunubi ne, babban zunubi ne, to in ba ka so ka shiga wuta to ka yi shi. Daga ciki akwai ƙarya, akwai tsafi, shirka, sihiri, zina, caca, luwaɗi, shan giya ko shan abin da ya kama da giya, wiwi, saba wa iyaye, hukukul walidain, zalunci, zubar da jini, kisan kai, katlun nafs. Wannan misalai ne kaɗan. Duk wanda yake son zaman lafiya tsakaninsa da Ubangiji a kiyama, ya guji aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa. In ya aikata, ya yi maza ya tuba kafin ya mutu. Ya ake gane kaba'ir zunub? Kullu ma wu'ida binnar, duk abin da aka ce in ka aikata shi sai ka shiga wuta, Allah zai ƙona ka, to wani abun kaba'ira ce, babban zunubi ne. Zunubin da ya fi kowanne girma yake kai ɗan adam wuta da wurwuri shine ashirku billah, hada Allah da wani wajen bauta. Na ce hada Allah da wani, ba wai baka bauta wa Allah ne kwata-kwata ba, a'a, kana yi wa Allah bauta amma kana hada shi da wani. Ka zo addu'a kana kiran Allah, kana kiran gunki, kana kiran kabari, kana kiran wani shehi, kana kiran wani wali, kana kiran wani akramakallahu, kana kiran, kana kiran, kana kiran. A'a, Dama akwai wanda ya cancanta a kira shi in ba Allah ba? Shi kadai fa Allah ya faɗa fa, iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka, kai kadai, shine fassarar kai kadai ya Allah. Ka duba kullum fa sau 17 kana faɗa a sallar ka ta farilla, kai kadai muke yi wa bauta, kai kadai muke neman taimakonka. To yaya bayan ka faɗi wannan zaka zo ka tsuguna kana kiran gunki, ko kana kiran dabba, ko kana kiran rana, ko kana kiran wani mutum, ko kana kiran kabari, ko kana kiran kaza? Kana ɗaukan mutuwa da rayuwa kana ba wani ɗan adam. Kwanan da aka turo mini fatawa na wata baiwar Allah wanda ta fada cikin fitina, wai tana yi wani malami wai magana, haka na makallahu, haka na makallahu, ina so a kashe min wance, a kashe ta kawai, a kashe mini wance. Allahu akbar. Wannan fa a kashe tan fa ba bindiga fa zai ɗauka ya harbe ta ba, ba fa kwantar da zai ita fa zai yanka ta ba, a'a, tsafi da sihiri da sammu. Kuma ita wannan baiwar Allah da ita da makamanciyarta sun yarda cewa akwai mai yin kisa ba Allah ba. Wane ya dame ni, a dame shi. Wane ya tsaya min a hanya, a kautar da shi. Shi kuma yazo yana ba ta amsa, baiwar Allah, me ta miki za a kashe ta? To ni wannan aikin ni ba na son irin wannan aikin. Kawai in dai kina so a gurgunta ta, a illata ta, a mata duk abin da za a mata, a mata. Amma magana kisa ba sai an yi magana kisa ba. Ina iya kashe mutum, ina nan yana Nijar, ina nan yana Najeriya, ina nan yana wuri kaza. Haka yake faɗa, wai yana iya yin kisa. Su aikinsu in sun yi ba sa kuskurewa. Wannan faɗan adam ne yake buɗe baki yake faɗin wannan. Yanzu kurin idan wani ya fitine ka, ya dame ka, wai idan baka da aƙida, wai sai ka tafi gidan boka, wai sai ka je ka ce a kashe ne. Ka ba shi rububiya, baka da tauhidi, shirka da wanda za su zo shiga cikin matsi su manta da Allah. Ko kafirai mushrikai da Allah ya ba da labari, in sun shiga cikin matsi fa, in wahala ta yi wahala, wallahi Allah suke kira. Yanzu ai ga teku kuna da shi, ga munan da teku ba nisa, a Lome muke. Kuna da babbar tasha a teku a duniya, kuna da babbar port a duniya. Ai kun ga ruwa, ba sai muku bayanin ruwa ba. Ƙur'ani ya ba da labari waɗannan jirage da kuke gani, in kafiri da mushriki suka hau suka je tsakiyar ruwa suna tuka jirgin nan, ba sa kiran kowa sai Allah. Ashe sun yadda akwai Allah. Idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Haka.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Idan suka hau jiragen nan na ruwa, sai su kama kiran Allah mukhlisina lahu din, suna tsarkake addini ga Allah shi shi kadai. Amma in suka hau fili fago nan inda muke, sai su ci gaba da shirka. Kaga su shirkan tasu in suna cikin walwala da jin daɗi suke yi, amma in suka shiga wajen tsoro to Allah suke kira. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce shirkan mutanen wannan zamanin ya ma fi na wancan zamanin, saboda akwai lokacin da su ba sa yin shirka, mu kuma mutanenmu a ko'ina ma yin shirka suke. La tasjudu lishamsi wala lil qamar.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Haka. Allah ya bayani cikin manya-manyan halittu a duniya akwai rana. Wannan ranar ta fi duniya girma. Wannan duniyar gaba ɗaya ba ta kai rana girma ba.
Ranar da kake ganin ta ɗin nan gabaki ɗayanta Allah ya dunkule ta kamar masa, kamar bol. Haka yake sarrafa ta, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Kaga girmanta? Allah ya ce to kar ka yadda ka mata sujjada don ita ba Allah ba ce. Kaga wata? Duniyoyi ne a cikin wata. Allah ya dunkule shi mai da shi kamar fitila. Dukansu sunansu haske. Amma don Allah ya nuna maka ƙarfin mulki da isa da sarauta da kambama da buwaya, rabbul izzati wal jalali wal jabaruti wal kamali, la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illa hu. Sai ya sa wata yana da haske, amma haskensa mai sanyi. Rana tana da haske, amma haskenta mai ƙuna. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا.
Haka.
والقمر نورا.
Wa qaddarahu manazil.
وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
A cikin ayar Allah ya bayanin kowa da irin haskensa, ga hasken rana, ga hasken wata. To duk da girman waɗannan halittun, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kar ku musu sujjada. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Ubangiji da ya halicce su. Allah shine ya halicci samman, ya halicci ƙasan, ya halicci ranan, ya halicci watan. Yaya ɗan adam zai zo yana yi wa gunki sujjada, yana bauta wa gunki? Shirka. To yau wasu ba gunkin suke bauta ba, mutane suke bauta mawa. Da gunkin da mutanen ɗaya ne. Alarama koma cikin suratul an'ami, ba ni kisan Annabi Ibrahim yanda ya fafata da shi da mahaifinsa akan harkar bautar gunki. Na'am, wa iz qala Ibrahimu li abihi azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Haka.
إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim yake wa babansa wa'azi, yau ga ɗa yana yi wa uba wa'azi. Ya gaya baban shi Azara. Na'am, haka yake, babansa ne Azara. Babu wani illa, babu wata damuwa dan an ce baban annabi daga cikin annabawa ba musulmi ba ne, bai taɓa darajar sa ba, bai taɓa kimarsa ba, don Qur'ani ne faɗa wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Ku yi haƙuri, bari mu kashe wata wuta a nan. Wasu sun ce ba babansa ba ne, haka yan bid'a suke faɗa, wai ba ubansa ba ne, ba babansa ba ne. Koma cikin suratu Maryam, can kissar da Allah ya kawo Annabi Ibrahim yake yi wa babansa wa'azi, yana ya abati ya abati.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Haka dai
إنه كان صديقا نبيا.
Mu je.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kaji sai ce li abihi, yayin da ya ce wa babansa. Ina da wata fassara da zan yi bayan wannan. Iz qala li abihi, Annabi Ibrahim ya ce wa babansa, dan ku gane Qur'ani sashin sa yana fassara sashi. Yanzu ina kawo waɗannan ayoyi ne don in taimaki fassarar suratul an'ami, ayar suratul an'ami. Mu je alarama me ya ce?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya baba, mu je.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Kar ka bauta shaitan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Aha.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya abati, ya abati, ya baba, ya baba. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azara.
Yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, babansa Azara, dan me yasa kake rikan waɗannan itatuwa, waɗannan gumaka, abinda baya ji baya gani, kana bauta musu? Yaya za ka riƙi asnaman aliha, gumaka su zama su ne alloli? Ya za ka riƙi kabari kai shi ne Allahnka? Itace shi ne Allahnka? Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahim.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Na'am.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Me ya ce?
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Kayita.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Falamma
رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
Haka.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Muje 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 muje.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Wa
حاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
haka. Wa kaifa
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله.
Na'am.
ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Muje muje muje.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم
Na'am.
أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Irgo su. Irgo irgo irgo.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون
Sewa. Wa
وكذلك نجزي المحسنين.
Muje muje muje.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Muje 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 muje.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Haka. Sai iyayensu.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Na'am. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya fi mana.
Insha Allah a bi ni bashin bayanin aljanna haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.